هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
So game da waɗanda ba su sani ba, ni dai sunana Abu Bashir. Na kasance ina buga-buga ne a intanet. Duk wani abu da ake samun taro da sisi ina yi a intanet. Idan na gwada na gaya min amfani, zan dawo nan YouTube channel ɗin nawa in yi muku compiling ɗin shi, ku ga yanda na yi, kuma ku yi don a samu a tsira da mutunci. Kuma yau zan nuna muku bidiyo yanda na yi living life ɗina daga farkon wayewar gari zuwa kuma dare. Ina son duk wani ɗan arewa ya gane cewa kowane hustle fa da gaske ana jin jiki, ba wai kuɗin banza kawai ake ci ba dan ana danne danne a kwamfuta. A'a, you gotta use your brain, you gotta use your head. So bara mu shiga cikin bidiyo ɗin tun da gari ya riga ya waye, na je na yi sallah har na dawo. So ina hawa kan kwamfuta na, kafin na fara kowane aiki zan duba in ga me jiya na yi, me kuma yau batun na yi bacci me ya faru, a wane ciniki na yi, wane loss na yi, ya kamata in ƙara kuɗin advert ne ko kuma in rage kuɗin advert ko kuma in canja wani bidiyon advert da na yi ko kuma wani abu dai na correction. So misali nan wajen, wannan wani campaign ne da na yi, na siyar da products. Kun gani conversion ɗina na mutane 69 sun siyi wannan product ɗin. Adadin kuɗin da suka zuba kuma gaba ɗaya sun zuba dala 1,557, sun siyi kayan nan da na siyar musu. So ni kuma kamashin da na samu shine na samu dala 156. So sai abu na biyu wanda ya fi kowanne amfani a day ɗina shine in duba emails ɗina, saboda a nan ne nake samun professional messages wanda suke kamun kuɗi, wanda ba wai messages irin na su Facebook ba ko TikTok ko kuma wani WhatsApp ba. No, these messages are for my career, like I like. So ina da emails kala-kala, bari in duba at least guda biyu. Yanzu kamar misali wannan, bari in duba muga. So na farkon nan payment ina ne na YouTube da suka tura mun na wannan watan. Wanda kuma shi ma YouTube ne suka min message, na je 11K subscribers. Yeah, so these are the like top top a wannan email ɗin. So yanzu idan na koma wannan email ɗin, shi kuma wannan matar naga tana ta damuna, tana son mi collaboration. To amma payment ɗinta ni na raina shi, $100 za ta bani, ni kuma ba $100 nake so ba gaskiya. Content ɗina beyond that. So muna ta bargaining dai, na san dai zai wuya in content da ban dai san mata ba dai. So ga ta nan tana da message. So sai kuma wa'annan kuma yawanci za ku ga alerts ne, wannan conversions ne, sales ne wa'annan duka. Yawanci za ku ga sales, sales, sales. Za ku gani Bybit, Bybit. Yanzu kamar misali Bybit ɗin nan, wani aiki da na yi aka depositing mun kuɗi wajen $180. Bara in shiga in gani. Yeah. So kun gani 178 an tura mun payment ɗina da sauran abubuwa dai. So like za ka iya duba Facebook ɗina ka ga messages wajen 5,000, TikTok ɗina message wajen 7,000, Telegram wajen message dubu sha nawa ne. Ba zan iya buɗe ba amma kam wannan email ɗina bana wasa da su. Like duk wani message, duk wani email da aka I rush saboda kuɗi ne. Ku gane? So bara mu shiga me nake yi. Abu na uku da nake duba a kwamfuta ɗina idan na tashi daga bacci. Zan zo wannan Snow Wealth ɗin nawa, zan duba in ga holdings ɗina. Game da wanda bai san me Snow Wealth ba, na yi bayani shi a videos ɗina. Kuma na kokkoya muku iya iya yanda zan iya yi. Kun ga nan gurin income ɗina ne. Wannan trial bonus ɗina ne, ma'ana bonus ɗin da na samu kawai don ina yin inviting ɗin jama'a. Kaga na samu sama da dala 3,000. Yanzu wannan kuɗi na ne wanda da na yi investing ya damun da riba. So yanzu I think yau safe yau ɗin nan zan cire ma wannan kuɗin $158. Kuma idan kuka lura ƙasan nan akwai holding products, ma'ana products ɗin da nake riƙe da su, nake holding ɗinsu. Idan na zo ƙasa nan wajen za ku ga wannan expected time, akwai 7 ga watan 12, ma'ana Disamban nan da za mu shiga. Ina expecting, ga nan an saka expected income, ina expecting $55. Ƙasan shi ma za ka ga 4 ga watan 12n nan ina expecting $55. Kun gane? So in general, in total expected income ɗina idan na sama Zan ga ina expecting ɗin $110. Kun gane? So yanzu nan da kwanakin can suka cika, zan kwashe kuɗina. So yau abin da zan yi shine zan cire wannan kuɗin in ci kaji da su. Sannan kuma wa'annan kuɗin da kuka gani, zan yi investing ɗin rabi, in jira in ajiye rabi kuma. Kun gane? So batun na duba stock investments ina wanda na yake yin sa a Snowwealth, abu na gaba zan je in ɗan yi analysis na forex trading, saboda ni professional forex trader ne kamar yadda kuka sani. So zan duba in ga me market take ciki yau kafin na shiga trade ɗin. So wannan analysis ina ne wanda na tashi yanzu da safe na yi shi. Idan kuka lura, nan wajen ana uptrend, ana zuwa nan wajen aka samu change of character. So da aka samu change of character, sai aka samu kuma imbalance a nan wajen. So market ɗin sai ta yi ƙasa. Yanzu nan wajen dama ina jiran ta dawo nan zone ɗin ne ta yi mitigating wannan fair value gap ɗin. So yanzu ta riga ta yi mitigating fair value gap ɗin nan. Yanzu na riga na yi placing ɗin entry a nan wajen. Sannan ina targeting ɗin wannan imbalance ɗin. Ya kamata ku gane cewa ina da ɗan katifa a nan wajen. So idan aiki ya min yawa, ga computer da komai da komai suna can wajen. Like, I need to rest. Sometimes I sleep here. You get? Saboda abin is not easy, man. It's not as easy as it seems. So yanzu zan ɗan irin na ɗora Indomie, so zan ɗan jira ya yi. Zan ci abinci sai da ɗan safe safe ya ɗan fara yanzu wajen irin ƙarfe 8 ɗin nan. Ku gane? Saboda tun asuba na tashi. Na tashi da asuba ne, sallah ba na komawa. You get? So yanzu zan jira in ɗan ci abinci, sai a ci gaba kuma da aiki. Ya shirya? So kin makara kina zaune a nan wajen. Amira, oya, you go. See you later. Ga mu kullum. Ki ce kai da ni da Allah. Sharp. So batun na ci abinci, zan rubuta script in fara kuma shirye-shiryen yin content. Zan zo in ɗan yi setup ɗina, in ɗan saka microphones ɗina, in gyara lights, in kunna su fill light da su backlight, in ɗauko kujera na, dama script ɗin yana gabana. Zan ɗan karanta lines ɗin da zan yi content a kai. Zan zo in zauna in yi content. So in nayi content ɗin nan fa, mind you, anjima zan zo zan yi editing ɗin shi. Amma it's not easy o. Gashi dalilin da za ku ga ina ta sa hulan nan, eh, gari da sanyi, amma kuma gashi na is rough. Na ci kai. Dole sai na je aski anjima kaɗan. Na manta ban gaya muku abu guda ɗaya ba. Na manta zan kai Hajiya aiki. Mamanmu principal ce kuma a boarding school. So yanzu zan shirya maza. Ta ganni ma da gashin nan sai ta mun faɗa. So zan maza in shirya sai Kabo. Zan kai ta Kabo. Daga nan kuma gona ta babu nisa, zan je in ɗan ga gona ta. Duk da dai 'yan ƙauyen nan sun gama cuta ta, amma haka za a je dai a duba a gani. Bara in shirya maza in ɗauke ta in kai ta.
Allah Allah kuka yi.
خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Ka gane ewash. So finally na riga na dawo gida, na je na ga gona, na kai Hajjaju makaranta, na yi aski da sauran abubuwa. Kuma yanzu na dawo studio ɗina ina kallon trades ɗina, ɗaya ya je TP, ɗaya kuma ina cikin kallon shi kenan. So kusan ana cikin haka daidai ɗin dai take ta tafiya na ɗan playing game. Ban sani ba ko kuna yin playing game game da wanda suke yin COD. Su faɗa mun a comment section, zan ajiye username ɗina sai mu buga ta. Kun ganni nan yaro da ni, ni ba mai kuɗi ba balle in fara teɓa. Na fara ganin tumbi ya fara fito min kuma ba zai yiwu ba. Dole nake zuwa gym kusan almost every day. So yawanci yanda nake zuwa gym in nayi sallar magariba ne, kafin isha nake yin gym. So a can nake yin isha, ina yin isha kuma na ɗan yi wasu pull ups da push ups haka, sai na maza na dawo gida. So in dai kun kawo wannan lokacin kuna kallon wannan video ɗin, na tabbata you are interested and you want to change your life. Ma'ana kana son kai ma ka zama matashi, ko ba matashi ba, at least kana son ka zama dedicated Nigerian wanda zai dinga samu dai ya ɗan buga nan ya buga nan, Ya dinga samun ɗan taro da sisi. So over the years, saboda abubuwan nan yawanci kuka lura abin da nake yi, yawanci ba a san ɗan arewa da wannan sana'ar ba. Yawanci Turawa ne suke yin wannan abun. Don ko ƙasar waje ka je, kusan abin da nake samu abin da Turawan suke samu. In fact, ba ma dukansu ba, saboda knowledge ne, su kansu so suke su dinga samun irin offers ɗin da nake samu. Ina dropshipping, ina affiliate marketing, ina trading, ni content creator ne, video editor ne da sauran abubuwa da dama. So wannan shine bani dama na ce ni ma bari in taimakawa nahiyata arewacin Najeriya, inda na buɗe makaranta physical school wanda take koyar da e-commerce business. Ni ban taɓa ganin ma makaranta a Najeriya haka ba. Cire kudu ko arewa, ban taɓa ganin makaranta irin makarantar da na buɗe ba. Alhamdulillah, na samu na yaye ɗalibai da dama, wanda last month ban buɗe makarantar ba gaba ɗaya. Mutane suna son su shiga, suna son su shiga, amma me, mun yi gyararraki a makaranta, kuma sannan nima na yi abubuwa. I've been busy saboda irin yanayin ayyuka na. Dole sometimes you need to stay like kai focusing akan wani abu. In ka gyara shi, in ya so sai ka dawo da ci gaba da taimakon. Still taimako kuma still neman kuɗi ne shi ma anyway. Amma abubuwan da muke koyarwa, idan ka ji price ɗin, zaka san kawai wannan kana yi ne saboda society ɗinka. Well, registration za mu fara buɗe shi daga wannan satin zuwa ƙarshen Disamba.
Wannan makaranta makaranta ce wacce gaskiya ta koyar da kai hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a yanar gizo.
Dama mu already muna kasuwanci, to amma ba mu san irin wannan abubuwa na intanet ba. Amma yanzu sakamakon shigowar makarantar na, alhamdulillah, an kokkoya mana yadda zaka tallata kasuwancinka a intanet da yadda zaka siyo kaya ka sayar a intanet. To kaga alhamdulillah an samu ci gaba.
Knowledge ne wannan wanda ba ka samu ko ina ba gaskiya sai a nan gurin, a arewacin Najeriya ma gaba ɗaya zan ce.
Zan ajiye namba ta customer care, za ka iya kiransu kai booking, ko kuma ka zo a inda makarantar take kai registration. Registration fee 100,000 ne, amma duk wayanda suka yi registering, in suka kalli video ɗin nan, zan yanke musu rabin kuɗin, zan bar musu kuɗin a 50,000. So in kai waya, za ka tambayi customer care ɗin, zai tambaye ka a ina ka ji saƙon makarantar nan. So idan ka ce mai a YouTube ka ji, shine zai maka ragin nan. In baka ce mai a YouTube ka ji ba, ba zai maka ragin nan ba. So shi isa nake son baka shawara, in baka ma subscribing a wannan YouTube channel ɗin, yau yau ka fara, saboda akwai abubuwan da dama da nake bada wanda iya 'yan YouTube ɗina da 'yan Telegram group ɗina ne suke samun wannan gajiyar. So if I were you, zan yi maza maza ne maza in je in kira wannan number ɗin, saboda slots ɗin gaba ɗaya mutum 10 nake ɗiba. So idan ka karkata kuma a forex trading, saboda forex trading shi da ka gan shi shi kaɗai ilimi ne mai zaman kansa, kuma yana buƙatar lokaci da time sosai. So ba na son, I don't want to kill myself, shi sa na ƙa'idance mutane biyar kawai nake son na ɗauka a watan nan wanda zan koya musu forex trading, wanda biiznillah za su zama profitable, su canja rayuwarsu. So idan kana so, ko in ce kina so ki zama part of wayannan mutum biyar ɗin yanzu, saboda na tabbata video ɗin ya ƙare kuna da taking action da yawa. Sharp sharp, na san slot ɗin nan biyar zai maza ya ƙare. Za ka je ka yi register, shi ma still wannan phone number ɗin zan aje. Za ka kira customer care ka gaya musu kai forex trading kake so. Shi forex trading ba wai physical nake koyar da shi ba, a online nake koyar da shi. Last month mun koyar, last last month ma mun koyar, kuma mutane da dama sun fara cin albarkacin wannan knowledge da suka koya. Don I could tell akwai testimonies kala-kala, wanda akwai strategy na golden strategy da nake nuna musu, wanda in dai kai applying, bi iznillah kusan game ɗinka ta riga ta canji kenan. So kusan this is how my day ends. Na riga na yi video, na yi trading, na yi dropshipping da sauran abubuwa dai da kuka gani wanda na nuna muku a farko farkon video ɗin nan. Idan kuna son ci gaba da irin video ɗin nan na how my day went, ku faɗa min a comment section, ni kuma da abin da ne a ranar zan yi recording in nuna muku. Thank you so much, sai mun haɗu a video na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing to this YouTube channel, saboda kaf arewa, ya kaf arewa babu channel ɗin da za ta koya maka step by step yadda za ka samu kuɗi idan ka wuce channel ɗin nan mai suna Arewa Marketing Guru. Peace out.